Hankalinku ku fita daga harkar saurayi na PK, bari in gaya muku.
Na sha gaya miki in ba ta ƙauna.
Banda abinka ne za ka yi da wannan gandamar?
Kuɗi ne na zo da ba ni da wani buri da ya wuce in kyautata miki. Ki yi haƙuri. Ga 3,000 yayi.
To kai haƙuri, wasu kuɗin ma zan ƙara kakaro maka in kawo maka.
Kana hura wa ta kunne da wani cibir cibirin gashin ka kamar ɗakin tsuntsu, ka kiyaye ni wallahi.
Ai haƙuri zaki na tunda kin ga kina so na shi ma sai ki so shi. Baka ce kwalle ta ta kyau ba.
Ai na ga ƙwallon nan ba ta yi, mamakin ku ne kawai ya sa na kasa dawowa.
Ai da na san zaka zo in gaya maka kwana 3 ban yi wanka ba, sai na ce bari in wanka na tunda zaka zo.
Kunya ba ne in cire mayafi na na shaɗa mara mu da kuɗa kai akan titin nan, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Gwada miki hali.
Baturiya.
Na'am.
Na yi miki alƙawari. Ke gane? Na yi miki alƙawari kishe ki sai dai aljanna. Amma irin ki duniya ga wallahi babu.
Da gaske?
Ki dai ba gani na ɗan dattijo ko wallahi riƙon yara na kai. Ki gane? In mun ka shiga cikin gida, ɗan guje-guje nan da yara suka yi, da ɗan jiwon hulan nan ko wallahi muna yi dai.
Da gaske?
Kakki gani ɗan babba haka nan. Almakashi na kasawa ni ma in datse shekaru na in rage in dawo daidai da ke. In mun ka shiga cikin gida an ka ɗaura mana aure ɗan ɗauki hilo in ɗan jehe ki da shi. Ki san in ba dan dai duniya wadda take ba. Yanzu idan an aka gani da ke haka nan, in babu aure sai a kama ni. Ko? Wallahi ke zani jin daɗi kamar ni lote ƙasa. Ko? Wato kin saboda ra'ayi insha Allah in mun kai aure da ke na ko kai ki wurin ƴan uwana gobe.
Me haka ne? Me haka ne? Me zan gani? Safiya. Sarmayina ne fa.
Ni ban san samarayinki ba ne, ki yi haƙuri.
Dan tsahirta, dan tsahirta in huɗu abin da zana huɗi. Ko? Baturiya, kin ga wagga ƙauna uwata take. Ni ko ina auren ƙauna uwata. Baiwa.
Ni ce inarka? Munafiki?
Ni?
Wal sayya.
Kina iya faɗi.
Me haɗa ki da shi?
Kin girma ba ta ba.
Ina wuni.
Zan ci kuma duma duma. Ke mun da abinki ma kina kin zo daga Saudiya sai kina biya dan ƙauye? Sarmayina ne kuma aure na zai yi. Ce ma inna ki haka?
Kwana ina.
Wato ke kuma abin da cin amana ne ko?
Wallahi ban san saurayi. Daman kai saurayin ka
Niya.
Caɗi wallahi zan ci duma du ke?
Ke. Ba. Wanga fa in ba gara an kamata ba ta sauka.
Saurayi na ne wanda ke ganin shi mayaudari. He zo ya riƙa min zancen wai zai kawo min gahiya. Shi ne yanzu kanka da wannan ko sahiya. Ke sahiya ke ƙawata ce fa. To wallahi zan ci kuma duma du wallahi tallahi ƙauyen nan.
Aya wallahi ni ban
Ke,
To to bace, to ki bace ki bani da shi.
A'a ke, tsaya.
Ki tafi na ce Ba za ki tafi ba?
Bari ki ga wanda za a yi mata. Bari ki Bari ki ga wanda za a yi mata.
Ki tafi daga nan To a gani.
Bari ki ga wanda za a yi mata. Turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan. Ba ke kadai kike maiya ba, kowa ya samu nama maye ne. Kin ci gahiya. Turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan. Ba ke kadai.
Ka gani. Wallahi na sa an kacaccala ka wallahi.
Ba ke kadai.
Wallahi ki bani na ce ma.
Ba ke kadai kike maiya ba, kowa ya samu nama maye ne. Eh, Baturiya, ta wannan.
Salamu alaikum. Ya mai mura, kin yi baƙo.
Waye?
Nan ɗan tsololan ne. Jatau.
Allah.
Allah.
Ya ka ce masa ya zo da kuɗi?
To zan gaya masa.
Maimuna. Wai, wai. Wace irin yarinya ce ke? Ki riƙa son kuɗi haka, to za ki fashi da makami. Nan gaba sai ki dinga tare mutane hanya kina tare su kina zuwa kina su fashi da makami. Idan ba ka wani son kuɗi ke yi haka. Wace irin yarinya ce ke son kuɗin bala'i? To sai ki je ki dinga tare hanya kina ƙwace ko?
Ya mai mana, ya ce ya zo da kuɗi.
Dan Allah.
Yarinya ce kana mata magana ki ga inda yarinya ta sa kai ta fita.
Ke? Sahiya! Allah ya kama ki yau.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Sai da na gaya miki ranar na ce ki fita daga harkar saurayi na kika ki.
Ni ban san saurayin ki ba ne, ki yi haƙuri.
Amma ai sai da na gaya miki kika yi rashin kunya a gaban shi saboda ke kin ga a gaban shi ne a lokacin ko? Eh?
Ki yi haƙuri.
Dama sai da na gaya miki ce za mu haɗu. Za mu haɗu ga hina dawo. Allah ya haɗa ni da ke. Allah ya haɗa ni da ke yau. Allah ya haɗa ni da ke. Ai sai na miki na galaba.
Kawata, ni wallahi na rasa wannan Maimuna mai ta gani a jikin Tike. Ta makale shi take so ko me ta gani a jikin sa oho.
Bari ki ji ma in gaya miki, ni ma Tike din ce yana sona, to me zai da wannan ganyeniyar matar in ba dai shi dai da abu.
To ke me zaki da shi? To ita ma ba wata uwar yake mata ba. Sai dai ta ban shi gandan gandan da to me yake da shi?
Wallahi ina son sa, ko ma saboda ita ma wallahi zan so. Ba kya kallon ta da mamanta a gida, ba kasa gane wace ce uwan ma a cikin gida.
Kansu ɗaya ba a gane wace ce uwa wace ce.
Wallahi zan so shi.
Duk fasa anita sun yi aure.
Ni soyayya ma da shi zan yi, amma fa ki san me, in na ganta fa tsoro fa nake ji. Zan ji kaman buge ni za ta yi. Ba ta ƙasa ya ce wata giwa.
Ko kin san wani abun mamaki ga wata? Wallahi ko dandali muka je baya liƙa mata komai. Haka za ki ga kowanne saurayin sai zo ya ta liƙa masa a siyo mana su awara su goma su ɗata ba abin da ke sai mata.
Kawai ma ina gani ma zan daina tsoronta, kuma ban yi niyyar soyayya da shi ba, wallahi sai na yi soyayya da shi duk in ga iya gudun ta.
Ni dai ƙawata kin tashi mu ke kawai lokaci ya ƙure mana.
Malam, wannan abu ne yana damuna, yana damuna. A ce wannan yarinyar ke tsaro tsaro ciki kamar diyar maroƙa. Wannan wata irin rayuwa ce haka?
Ni ba wannan ne take damuna ba. Kuɗin da take samowa a gurin samarin sai ki ga kamar mai rariya hannu ka rasa ya da su, ko kuma wacce ta shiga tsubu take zuwa take kai wa bokaye kuɗin. Ni shine abin da yafi damuna.
Gaskiya da wannan fadan wannan. A wannan wace irin yarinya?
Mu ba taimaka mana take ba.
Kuma gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi? Dan matso, dan fito, dan fito. Ya aka yi ne?
Ba Maimuna ce ta ƙwace mun kuɗin da kika aike ni in siyo miki tunkuza ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ina Maimuna?
Ya zan yi da wannan yarinyar Maimuna? Yanzu aiken ne ce ta ƙwace ma kuɗin? Malam, ka ji ba yanzu muke magana kuɗi ba. Ya zan yi da wannan bakin ciki na wannan yarinyar?
Ke?
Inna, wai mutuwa aka yi miki ne?
Kin ci gidan ku, kin ci gidan ku na ce.
Ke, wato ba kya ji ko? Shige, shige.
Wannan bakin ciki da ke jawo.
Inna kuma ba ki ce ta rasu.
Ki shige na ce miki. Shiga ciki na ce. Kar ki taka.
Shi da kika tsallaka ni. Shi da kika tsallaka ni. Wannan yarinya, Allah ya.
A a a, kar ki tsine mata. Ai ko bugun baki kake mata. Saboda idan kike mata bugun baki sai kuma ta koma fashi. Allah ba sa makami za ta ɗauka ta shiga daji. Ko kuma ta zama ƴar tuwo tuwo, ko ta olorin, ko ta marabar Jos, ko ta mai mujiya.
Allah ya shirya. Allah ya shirya. Allah ya shirya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kowa na hada-hada.
Insha Allah zan haɗa wannan.
Murya kamar ta budurwa.
Ka je ai.
Wallahi ka ganta kuma doguwa.
Yanzu za ka yi?
Amma fa ta haɗu.
Ba matsala insha Allah.
Wallahi. ‘Yan mata. ‘Yan mata.
Kai mahaukaci, namiji ne.
Eh?
Namiji ne.
Ka ce ƙato ne.
Gardi ne.
Na gardi.
Taɓo shi ka gani.
‘Yan mata.
Kai, me haka mana da Allah da Annabi? Ya za ka dinga taɓa ni kana neman lallatsa ni?
Me?
Ni ba wayan ka ci caji ba.
Ban gane ba. Da Allah can namiji ne ba kamar mu.
Malam, wallahi zan ci mutuncin ku yanzu nan.
Wai kaji zai ci mutuncin ba abu kamar sandan rake.
Ai ko ku aka yi da ku zo ku keta min haji?
Eh?
Ai ko ku aka yi ku zo ku keta min haji har inda nake?
Kaga, da wa ike wannan magana?
Da ku nake magana.
Da wa kake wannan magana?
Da ku nake magana. Kana taɓa ni ga maka sai na jaza ma masifa, sai na jaza muku bala'i.
To.
To. A ni fa wannan zancen.
Ai ni ne duka na sai dai ruwan sama.
Ko?
Eh.
Eh?
Insha Allah.
Da wa kake?
Ban ka taya za ka kuma yin daudu.
Saki muryarki da ubanka. Saki muryarka.
Za ka kuma yi.
Za ka kuma? Za ka kuma? Ya sunanka? Sunanka?
Sunana Safiya.
Wa? Wa?
Banka, banka ce.
Ubanka. Ya sunanka?
Sunana Safiya.
Ya ba. Sunanka na gaskiya, namijin za ka faɗa. Ya sunanka?
Eh, Dauda ne ko?
Ku haƙuri.
Ya sunanka?
Zan tuba sai bayan shekara.
Na ce ya sunanka?
Ba.
Wallahi bai tuku wallahi.
Ya sunanka?
Ya sunanka?
Sunana eh?
Sunanka na namiji.
Dauda ina ga sunansa Dauda ina.
Sunana Kilina.
Eh?
Kili.
Au Kili.